Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwai cikin ƙaya, kashi na 56. Idan kana tare da triplet ɗin Ummu, dole ne drama ɗinsu ta baka dariya. Shi Abdurrahim baya magana, amma idan ya mulmulo bakan magana ɗaya sai ta yi kamar takar mutum dan takaici. Shi kuma Abdurrahman babu haƙuri sai ya rama. Ahmad Rahman kuma ziga. Gefe kuma Aminu da Minal ma shashewa ake yi. Haka ma Anum da Anwar. Wannan ciskar nasu ne ya ƙara armashin hirar tamu da nishaɗi sosai. Kiran sallar asar suka samarin fita sallah, mu kuma muka yi a gida. Ana idar da sallar asar, Jawad ya baro station. Sadiq ya fakin daidai ƙofar gidansu Amina inda je ya bashi umarnin tsayawa. Jiya da ke ta rubuce rubuce ba tare da ya dago bai ce, "Sadiq, yi min salama a gidan nan." "To oga," Sadiq ya faɗa yana buɗe mota ya fita. Kofar gidansu Amina ya kwankwasa tare da yin sallama. Kusan mintuna 3 Amina ta fito sanye da hijabi tana amsa masa. "Assalamu alaikum, malam, lafiya kuwa?" Amsa mata sallama Sadiq sannan ya nuna motar. Dama oga ne ya ce a masa sallama. Cikin rashin fahimta Amina ta ce, "Oga kuma, wane ne kuma oga?" Bata jira amsa Sadiq bata fito zuwa motar. Knocking glass ɗin ta yi har sau uku. Jawad da hanyar zan hankalinsa na kan rubuce-rubucensa ya saka hannu ya soke glass ɗin ba tare da ya ɗago ba. Amina ta ɗan zaro ido da ɗora hannunta saman baki. "Oh, wallahi ban san kai ba ne yaya Jawad. Ina yini?" Dagowa ya kalle ta da amsa mata. Duk da fuskar babu lola bai daure ta mau ba. "Mama na nan?" Kanta ta jinjina masa. "Eh, tana nan, ka shigo." "Okay," ya faɗa yana mai da kansa ga abin da yake yi. Juyawa ta ciki ita kuma domin sanarwa mama. Sai da Jawad ya ja kusan mintuna 4 sannan Sadiq ya buɗe masa motar ya fito. Yana fitowa Amina na leƙuwa dan sun ji shiru. Ita ce ta masa iso har cikin gidan. Mama na zaune daga ƙofar ɗaki, gefenta da tabarma da aka shimfiɗa masa. "Lale marhaban, yau ango ne a gidanmu?" Dan murmushi Jawad ya zauna a tabarma yana faɗin. "Ayi haƙuri mama, ba mu zo miki ban gajiya ba." "A'a, ni kam ku riƙe ban gajiya ku dan an mana babban. Ya gajiya, ɗawainiya kan ɗawainiya, Jawad baka gajiya. An yi hidimar azumi, aka yi ta sallah, shekaran jiya kuma sai ga sako. Allah ya saka da alkhairi ya ji kan mahaifa kaji. Allah ya azarta ku da zuri'a ta gari mai albarka." Kan jiya ƙasa yana ɗan murmushi ya ce, "Amin mama." Amina ta aje masa kunun ayar da suka yi ta sake gaishe sa da tambayar Bilkisu. Zama Jawad gyara ya fuskanci mama sosai. "Mama, wani taimako na zo ki mun please." "Ina jin ka Jawad, ka faɗa kanka tsaye." "Ina jin ka Jawad, ka faɗa kanka tsaye, in har bai ƙarfi na ba zan maka da izinin Allah." "To na gode sosai mama. Na san tun dawo wasu da gidan nan ke aiki a gidansu bayan rasuwar mijinki. Sannan kafin gwanin da 'yan gidan nan suke mu'amalar su kawai. A zaman da kike da su na san dole zaki san abubuwa masu yawa dangane da su, musamman ma akan duk wani ma'aikacin da yake aiki a gida." "Wannan gaskiya ne Jawad. Don mijina kansa kafin ya kwanta jinya ajali, Alhaji ne ya kuma masa kamar amini." "Alhamdulillah. Ina son sanin mai gadin nan nasu da ke da shi waye ya riga fara aiki?" "Ya riga ni farawa. Dan shi tun ma ana gina gidan shine mai gadin sa har aka gama suka tare." "Okay, yana da mata ne?" "Tunda nake da shi ban taɓa ganin iyalinsa ba, sannan ban taɓa jin ya ce yau ya tafi ganin gida ba. Dan har tambayarsa na ma taɓa yi game da hakan lokacin ina son ba da wasu kaya, sai nake tuntuɓa su ko yana da iyali na haɗa da su ya kai musu. Sai ce min yayi ai suna gida. Daga wannan amsa ya shirye da zancen gaba ɗaya. Ni kuma ban sake tuntuɓa sa game da su ba gaskiya." Shiru Jawad yana nazarin maganganun mama kafin ya ɗan huro iska da gyara zamansa. "Amma mama, kin taɓa ganin wani abu dangane da shi na rashin gaskiya haka?" "Gaskiya ban taɓa gani ba, saboda shi fa mutum ne ma da bai da yawan magana sam. Kafin ka ga firarsa da mutum ta yi tsawo akan daɗe, ko dan ba abokin hirar nawa ba ne oho. Hukun gidan fa ya kai shekara nawa shi kuma yana aiki da su?" "Shi ma tunda suka tare yake a gidan na san shi." "Mai bayan fulawa fa?" "Eh, to shine dai kafin shi kusan mutum uku suka yi aiki." "Me yasa suka bari to, ko ba ku albashin da ya dace ne?" "Ai Jawad, idan ta yawan albashi ne babu wani mai aiki da zai so barin aiki a gidan Alhaji Ali. Zan iya rantse maka a cikin dubu irinsa da ke fita haƙƙin ma'aikatan gidansa da albashi mai tsoka sai an tona. Sannan duk abin da masu gida za su ci kai ma mai aiki za ka ci. Wulaƙanci da rashin tarbiyyar 'ya'yansa ne kawai matsalar ma'aikatan gidan. Amma masu bayan fulawan nan da suka taɓa ajiye aiki wallahi ban san dalilinsu ba. Dan daina ganin su kawai muka yi mu dai, ko ma sallama ba su yi da mu ba." "To amma ba ku zama mutunci da su ne har za su ajiye aiki ba ku sani ba?" "Sosai ake zama mutunci wallahi. Dan wanda na tarar ma a gidan idan ka ga inda ya ɗauke ni tamkar uwa. Amma daga zuwa ganin gida ba mu sake ganin sa ba sai wani muka ga an kawo." "Zan iya sanin garin su duka biyun?" "To gaskiya a nan gizo ke saka dan na manta, amma zan yi ƙoƙari na tunano insha Allah." "Allah ya ba da iko. To direban su fa?" "Shi ma ba su taɓa canzawa ba." "Kafin kowa sun taɓa musu aiki ne?" "Akwai 'yan mata biyu da suka fara musu aiki kafin mai gida na ya rasu mu mu fara." "Me yasa suka bari? Ko dan an same ku?" "Wannan ban sani ba kam Jawad. Ni dai kawai na san kafin mu wasu sun yi musu aiki. Amma ina san kai ma ka san duk waɗannan abubuwan tunda kana zuwa gidan." Murmushi Jawad yayi. Sanin da zan musu bai kai na wanda yake rayuwa da su yayi ne ya kwana ba. "Mama, ina so na ji wani abu dangane da fyaɗen Amina. Tana ina?" Mama ta yi ɗan murmushi. "Oh ni, yanzu nan Bilkisu ba za ta haƙura da maganan nan ba? Abin da ya faru ya riga ya faru, ai sai haƙuri kuma." "Kake damu mama, bincike yana da amfani. Dan in ma ba a yi ba haka za a ci gaba da wulaƙanta rayuwar yara cike da zalunci. Ita kanta Mima a zamanta a gidan an sha yin farautar rayuwarta akan hakan ai." Cikin tsakuwar mamaki mama ta ce, "Bilkisu?" "Eh wallahi mama." Mama ta yi saka didi al'ajabi na neman kashe ta. Ta sauke na nauyin numfashi da faɗin.
Bilkisu akwai zurfin cikin tsiya. Ko da wasa ba ta taɓa faɗa min ba wallahi. Sai ma dagewa da ta yi akan gano wanda ya ma Amina. To Allah ya ƙara tsarewa. Tunda dai basu ci galaba akan ta ba ai alhamdulillah. Ta ƙare magana da ƙwala kiran Amina. Amina ta fito daga ɗakin tana amsa mata. Gurin da mama tuna mata ta zauna. Jawad ya kalle ta da kyau. Ran da aka miki fyaɗe soyayya a cikin gidan can? Yaya, daga mai gadi sai kuku. Ina mutanen gidan suka je? Ya Kasim da Salman da ya sun fita aiki. Mummy kuma ita da Amila ne suka fita. Sannan Bilkis tana makaranta ita. Wani ne ƙarshen fita a gidan? Shiru Amina ta yi alamar nazari kafin ta ce, kamar Amila ce. Waye ya fara fita kuma? Ya Kasim ne. Waye ya fara dawowa? Mummy da Amila ne dai na farka na gani bayan na farfado. To ke dama kina bacci rana a gidan ne ko rana kika fara? Wani lokaci nakan yi idan na san mama ta fita, dan kana zauna a gidan ni kaɗai. Da yake akwai ɗakin masu aiki sai nake shiga cikin na kwanta. Kafin rana wani ya taɓa miki maganar banza a gidan ne? A'a, babu wanda ya taɓa. Me kika ci rana a gida? Ina nufin abinci ko abin sha. Ban ci komai ba bayan abincin safe. Da na kammala aiki kuma sai na zauna na ɗan huta. Tunawa da wani sauran lemo da na gani ne a lokacin da na saka wasu a firij ya sa na miƙe na ɗauko su na shanye. Daga haka ban sake sani ina kaina yake ba sai farkawa ne na ganni cikin mummunar ƙaddara. Ta ƙare magana da fashewa da kuka. Shiru Jawadi yana kallon ta da nazarin maganarta. Dama kina shan lemo a gidan kenan? Eh, ina sha yaya. Dan in dai ɓangaren abinci ne ba a yi mana shamaki da komai. Abin da suka ci mu shi muke ci, babu hantara kuma. Alamu sun nuna Dad baya gidan lokacin kwanakin sa nawa da tafiya? Eh, kamar dai zai kwana 10 ina ga. Da yaushe ya dawo? Kwana 2 da yin abin. Wani mataki ya ɗauka? Da farko ya nuna damuwarsa har ya ba da kuɗi aka yi na asibiti. Amma daga baya da ya fahimci yaransa ake zargi sai ma ya ta faɗa ya kuma ja baya da al'amarin. Ya mana kore kare da 'yan sandan da ya sala ya ɗauko don bincike. Allah ya kyauta to. Ai kin yi karatu ko? Eh, na gama secondary school. Kin amshi result ɗinki kuma yayi kyau? Eh yaya, credit ɗina 8. Masha Allah. Ki shirya gobe idan Allah ya kai mu Sadiq zai zo ya kai ki wani waje. Ki sai ki tafi da takardun. Je ki abinki. Tashi Amina ta tana masa godiya da addu'o'in gamawa da rayuwa lafiya ta koma ɗaki. Jiya mai da hankalinsa ga mama. Mama, bara na wuce, za ta iya yiwa ki ga na sake dawowa. Na gode sosai. Babu komai wallahi Jawad, Allah ya saka maka da alkhairi. Bara ka ga na ɗauko maka ɗanya awar da ni tun ɗazun da safe. Ka kai ma ɗiyata don tana son ta sosai. To mama, Allah ya saka da alkhairi. Ita Amina yaushe za ta je mata ne? Mama take murmushi ta ce zuwa satin sama za ta zo insha Allah. Ku samu yanzu kuma ku wuce gajiya ba sai an dame ku da hayaniya ba. Murmushi kawai jiya bai ce komai ba. Ko da jiya baro gidansa Amina family house ɗin sai ne ba. Yayi ƙoƙarin shi shiga ko ina ya gaishe su da masu godiya hidima. Har wajen mama Atika da ta amsa shi sama sama. Daga baya kuma ta koma lallashin sa akan ya saka dan Fir'auna ya saki Shahuda. Ko dan san da take masa ya mai da ita ɗakin ta. Yana wannan murmushin nasa na renin hankali ya ce to zai yi hakan, ta yi masa addu'a. Daga haka ya baro sashen nata ya leƙa ya ga jikin Mama Badiya da sai godiya Allah kawai. Zaman asibiti ne an yi har an gaji an maido ta gida, amma kullum likita na zuwa duba ta. Su Uncle Suleiman kuma tsaye suke akan al'amuranta, ba sa wasa da ciwon mahaifiyar tasu da aka rasa kansa. Daga nan ya shiga sashen sai ya ɗauki wani akwati ya fito suka fice daga gidan. Hankalinsa kuma ya gida gaba ɗaya, duk da ya so zuwa ya duba Baleru, sai wani gefe na zuciyarsa ya fi kwaɗaita masa wucewa gidan. Ko ba kuma yana da kyau ya je ga halin da 'yan mutane take ciki. Ya kamata a ce yau a gidan ya wuni ya bata dukkan kulawa da tattali, amma muhimmancin aikin nan da ya saka gaba dole ya daure ya fito din. Bayan sun iso gidan, Sadiq ne ya kwasan masa kaya bisa da su a baya. Suna zuwa ƙofar falon ya amsa, duk da ya san suwaye suka zo gidan hakan bai hana shi jin kishi ba saboda jin dariyan maza. Ya murɗa handle ɗin ƙofar ya shiga falon da sallama ciki ciki. Sa Abdurrahim da suka amsa masa suna miƙewa tsaye domin girmamawa a gare sa. Aminu zo ya amshi kayan hannunsa duk suna jera masa sanda zuwa, banda Anwar da tun shigowar jiya yi mutuwar tsaye. Su kansu Abdurrahman duk baki suka saki suna kallon Jawad, sai su koma su kalli Anwar dan yau suka fara ganin jiya su. Jin yadda falon ya wani irin tsit lokaci guda ne ya saka Jawad da tun shigowarsa gabansa ke wata irin faɗuwa ɗaguwa ya kalle su. Idan sa mai sauka akan Anwar tamkar wanda magana ɗisi ya janyo. A take kansa ya shiga wata irin juyawa tamkar mai ganin hajijiya, amma kasancewarsa gwanin dakiya sai dake din ya kafe Anwar da kallo kawai kamar zai haɗiye sa da idanun. Anwar da ba zai iya jurewa ba kansa ya riƙe da hannu biyu, ya koma zaune da bar saman kujera. Cikin rawar jiki Anum ta ƙarasa gabansa tana faɗin, "Ba na faɗa maka ba ka ce ƙarya nake yi? Ka gani ko tamkar kai. Anwar wallahi barka je magana murya ku iri ɗaya ce ita ma." Anwar da ya kasa ba mu Anu amsa ya dinga fuskan numfashi da kyar yana sake matse kansa cikin hannayensa yana jujjuya shi. Anu kaina zai fashe, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wash Allah kaina. Yanda ya magana tamkar numfashinsa zai ɗauke baki ɗaya ne, ya kuma tada mana hankali muka kansa mu duka. Duk inda nake zumuɗin son gani yanayin da za su shiga idan sun haɗu da juna, sai hankali na ya tashi. Ƙarar da Anum ta ƙwallace ta maido da Jawad shi ma da yake riƙe da kansa hayyacinsa, ya kan Anwar jiki na rawa. Karɓar sai daga cinyar Anum ya maido sa jikinsa yana girgiza shi, sai dai ina numfashin Anwar ya ɗauke ɗib. Nabila da tun zuwan Anwar ta shiga rudani har ta masa bidiyo cikin hikima ba tare da kowa ya sani ba ta matso tana faɗin, "Yayin mu a kawo ruwa ka zuba masa?" Kansa kawai jinjina mata yana cigaba da ɗan bubbuga fuskar Anwar ɗin da girgiza sa. Nabila na kawo ruwan Abdurrahim ya amsa, shine ya shafa ma Anwar a fuska. Wani irin nauyin numfashi ya sauke, Jawad ma ya sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi yana limshe idanunsa, da buɗewa akan Anwar da shi ma buɗe nasa a hankali. Kallon juna suke kallo irin na rudani da al'ajabi.
Ba su da suke ganin kamannin nasu da juna ba, hatta su Bilkisu al'amarin ya kuma rudar da su. Dan ita sai ma yanzu da ta gansa a waje ta sake tabbatar da hukuncin Ubangiji. Daidai da wani ɗan ɗigon baki da ke dab da kunnen Jiya akwai shi a jikin Anwar. Shi ma exactly yanda na Jawad ɗin yake. Jawad ya kwantar da Anwar jikin Amina a hankali, ya miƙe ya bar wajen dan jikinsa wani irin tsama yake yi. Idan kuma ya wasa shi ma jijiyar za ta iya kwasarsa ne ya kai ƙasa kamar yadda ta yi ma Anwar. Ruwa na ɗauka da sauri na bayan sa dan tafiya yake yana haɗa hanya. Zaune na same sa a saman gado ya riƙe kansa da dukkan hannayensa biyu. Saurin ƙarasawa inda yake ne ina faɗin, "Boss, lafiya?" Hannuna ya riƙo cikin nashi tare da fusgona na faɗa jikinsa. Wata runguma da ta nemi saka ƙirji na buɗewa ya yi min. Ƙaramar ƙarar da ne ta saka shi sassauta min. Mun kai tsawon mintuna 5 a haka, kafin ya miƙe da ni zaune sosai a bakin gadon ya zauna tare da riƙo hannuna ya zaunar da ni a kusa da shi. Wani ne wannan Mima? A ina kika san shi? Ƙasa ne da kaina don guje ma kallon da ya kafe ni da shi. Saurin ɗago fuska ta yi muna kallon juna sosai. Please Mima, ba batun kunya miki ba. Ki faɗa min wane ne shi? Ban san wane ne shi ba ni ma. Sai dai na san shi ɗin ɗan Ummu Anum da na zauna a wajenta ne. Mamarsa ita ce na zauna a wajenta a Saudiya sati biyun nan. Saudiya? Kina nufin daga can ya zo nan? Ai ma kuwa har da ƙanwarsa ma Anum. Ya ce inna lillahi. Me hakan ke nufi? Wani irin kamanni ne wannan? Babu ta inda fa yaron nan baya kama da ni Mima. Irin wannan ruɗanin na shiga nima ran da muka fara haɗuwa da su. Da ya magana wallahi na zata kai ne, sai daga baya na iya fahimtar ba hakan ba ne ba. Amma boss, kafin mama ta rasu ba ta haifa maka ƙani ba ne? Yanda ya kafe da idanunsa ya saka ni ƙasa da nawa gabana na faɗuwa. Ya ɗora duka hannayensa saman fuska ta ya ɗago. Bilkisu, mama ta ba rasuwa ta yi ba. Yi magana na sakin fuska ya miƙe zumbur yana girgiza kansa. Saurin riƙo hannunsa ne maganin zai fita daga ɗakin. Me ya faru? Saurin dawowa ya sake zama. Muryarsa sarƙewa take ya ce, "Ina son ganin maman yaran nan." Ban san lokacin da ne wata zabura ba ni ma ina faɗin. Ganin ta ba matsala ba ne. Amma dan Allah da gaske kake ma ba rasuwa ta yi ba? To tana ina ne? Yanda ne masifar rikicewa ya saka shi kamo hannuna ya maida ni inda nake zaunar. Shi ma yana wani kafin da idanu fiye da ko da yaushe. Labari na mai tsawo ne. Na miki alƙawarin a yau zaki ji komai da ya shafi mijinki. Dan kima yanzu kin zama ɗaya daga cikin family na. Ko babu alaƙa jini a tsakanin mu kima ta ce. Amma tabbas kamar yadda Baba Kaura ya faɗa, kaddara ta tana tare da taki. Cike da mamakin kalamansa nake kallon sa, amma fahimtar da ni baya cikin hayyacinsa. Shi yasa ne tunani yana buƙatar ya fara yin wanka ya ci abinci sannan. Nace to kai haƙuri ka fara yin wanka ka ci abinci sannan, dan magariba na gab. Bai ce da ni komai ba sai kallona da yake yi har yanzu. Hakan yasa ni miƙe na shiga bayi. Ruwan wanka na haɗa masa, inda na basa an na zo na sake samun sa. Sai dai yanzu riƙe yake da kofi alama yana shan ruwa. Ga ruwan can. Idanunsa ya dago ya kalle ni ya miƙo min hannunsa na hagu. Bayan na ja ina miƙe kafaɗa na ce, ka je kai wankan bara na duba su Anwar ɗin. Muryarsa ƙasa ƙasa ya ce, dama ɗazu kin kashe min waya yanzu kuma na ce ki zo kin gudu. Laifi biyu kenan na san maganin ki ai. Za ki biya bashin su ne. Sai da na kusa zuwa ƙofa sannan na juyo ina faɗin. To ni ma idan na kira ka a waya ka kashe shi kenan ai ka rama ko? Miƙewa yana balle maɓallar rigarsa. Yana fi ƙarfin ramawa ta haka yarinya. Tsayawa ne ina kallon sa fuska ta a ce. To ga na dawo ai. Amma dan Allah ka faɗa min ta yaya za ka rama. Ni faɗa zan wallahi ban san me zan baka ba ne shi yasa na kashe. Kin tabbatar? Kaina na ɗaga masa, yi murmushi kawai ba tare da ya sake cewa komai ba. Hakan yasa na ce, na je dan Allah? Kaga an bar su su kaɗai. Kansa ya ɗaga min, ni kam tuni ne waje. Mamaki ne ya kama ni ganin falon wayan. Na leƙa ɗayan falon har zuwa ɗaki na nan ma babu kowa. A rikice na fito harabar gidan sai na iske babu motar su. Abin da ya sake ɗaure kaina har Nabila babu ita ma. Dawowa ne ɗakin sa dan na sanar masa sai na iske har ya shiga wanka. Da saurin ɗaki wayarsa dan tawa babu kuɗi ciki, na shiga laliban sunan Ummu. Bugu biyu kuwa ta ɗaga tamkar dama jira take. Kafin ta yi magana ne sallama don kar ta ɗauka ko shi ne. Ko gaishe ta ban tsayi ba na ce Ummu, katse ne ta ita ma da faɗin na san me zaki tambaya, kwantar da hankalinki. Anwar ne sake suma shi yasa na ce su taho gida. Yana da asma shi yasa gashi ba su taho da ko inhaler ɗinsa ba ma. Sun faɗa min komai da ya faru, yanzu ina mijin naki shi? Ya shiga wanka Ummu, ya kuma ce min zai sanar min da komai da ya shafe sa. Alhamdulillah, mu da ma wannan muke jira ai. Sai ki nutsu sosai ki fahimci komai da yake, ta haka ne za mu tabbatar da abin da yake gaskiya. Sannan na san zai iya cewa zai biyo su idan ya fito ya ji sun taho. Kar ki faɗa masa Anwar ɗin yana cikin wani hali ne. Na fi son sai zuwa da safe idan Allah ya kai mu in ma zai zo ɗin ne ku zo tare. To Ummu, insha Allah zan yi hakan. Amma ina ji a raina wallahi abin da muke zargin gaskiya ne. Dan ya ce mamarsa bata rasu ba. Da gaske? Wallahi kuwa Ummu. To shikenan bara na baki kai ya fito. Ummu na yanke wayar ko na goge kiran na dawo ɗakin na ajiye masa wayarsa. Fita na sake yi domin yin sallah ni ma dan ana ta kira. Ko da Jawad ya fito aka gauce shirya ya fita masallaci. Bai kawo kuma a ransa game da rashin ganin su ba a falon. Yayi zaton sun tafi sallah matan sun shige ciki. Yanayin da yake ciki kuma ya saka bai kula da babu motarsa a harabar gidan ba. Ana idar da sallah gida ya nufo, daidai Bilkisu ita ma ta fito daga kicin tana haɗa masa abinci a dining table. Tsayawa yayi kawai yana kallon ta daga cikin falon. Jin idanu na yau a kaina ya saka ni ɗagowa ni ma. Cikin sanyin murya na ce, ga abinci. Ɗauke kansa ya daga gare ni. Ya tako zuwa dining ɗin ya ja kujera ya zauna. Su suna ina? Sun tafi. Na faɗa ina ƙoƙarin zuba masa abincin. Da sauri ɗago ya kalle ni, ban gane sun tafi ba me yasa? Takawa ne ya kira ya ce su koma gida haka nan. Ai ko dole ne da bayan su dan zuciyata ta kasa samun nutsuwa. Ina son yi ma yaran nan tambayoyi. Saurin zuwa ne gaban Sauriya a sanye na ce, ka yi haƙuri zuwa safiya mana.
Ni ma akwai abubuwa da yawa da zan faɗa maka game da su, wanda tunda na ga kamanninka da su ne ta kwasuwa dama don na kawo su gare ka. Murmushi ya jawo ni kawai rungume a jikinsa ba tare da ya ce komai ba. Ganin yana ta juya spoon ɗin abincin ya kasa kai ko loma ɗaya, ya sa tausayinsa kama ni. Na san yana cikin yanayin ruɗani da shi kaɗai ya san yadda yake ji, sai dai jarumta 'yan mazan ta ɓoye komai daga fuskarsa har ma da kuzarinsa. Na ɗan rantsa idanuna ina tarayo kalaman Ummu Anu. Anya zan iya kuwa? Na iya na a cikin raina. Daga cikin gefen zuciyata ta ce, za ki iya, ki daure. Ruɗanin da yake ciki yana buƙatar kulawarki, hakan zai ba shi nutsuwa. Kaina na ɗan jinjina ina danne fargabata. Da matsananciyar kunyar da nake ji na ɗora hannuna akan nasa da ke riƙe da cokalin. Ɗago limsassun idanunsa yana kallo na ba tare da ya ce komai ba. Da kyar na iya danne zuciyata na bar idanuna a cikin nashi da ya tsare ni da su. Na langabe kaina cikin tsananin nuna kulawa na ce, "Dan Allah ka kwantar da hankalinka ka ci abincin kai ya huce. Ka ga fa ka rame, kana so Umma ta ce bana kula mata da kai? Duk farfesun da take sawa kullum Nabila tana kawowa." Lallausan murmushi na musamman ya saki har dimple ɗinsa guda biyu na lobawa. Hakwaransa suka fito kaɗan. Ya ɗan lumshe idanu ya buɗe a kaina yana faɗin, "Yarinyar nan na kula wayo kawai yake son yi min dan kan na fita." Ya ƙare magana a hankali yana wani kashe min ido da ɗage min giran sama. Hannu na saka na rufe fuskata ina murmushi. Ba ƙaramin kashe ni murmushin sa ba. Dan ni kam zan iya rantsewa ban taɓa ganin kalarsa daga gare sa ba sai yau. Fuskata a rufe cikin tafukan hannuna na ce, "Ni ƴar ƙaramin nan da ni ce zan maka wayo? Ba gashi ba kina min?" Yi magana da kamo hannuna ya miƙar da ni tare da zagayo da ni inda yake. Ya ɗora ni a saman cinyarsa. Ya zagayo hannayensa duka biyu kan cikina. Kansa kuma na bisa kafaɗata. Ji ne kamar da nitsi dan kunya, amma na daure kaina ƙasa na ce, "Kar fa ka sa wani ya je ya ɗauka da gaske ne. Ina ni ina yi ma wasu wayo, bayan kai ɗin wayen ne kansa." Kansa ya ɗora saman wuyana yana hura mai iskan numfashinsa. Hakan ne suka tsiga jikina tashi lokaci guda. Da ɗan ƙanƙame jikina ina haɗe yawu da kyar. Daidai saitin kunne na ya ɗora bakinsa yana magana a hankali kamar mai tsoron ajisa. "Ni na ga wani wayo tun daga shi kina min kuma. A waje da je ke boss, amma a gaban zinariyar bawa ne ke ce boss ɗin. Buɗe idan ki ga wani abu." Sosai maganarsa tana yin fasa min kai. Ashe mutumin haka yake yana magana da ɗau abinsa, amma ya ta mana muzurai a ofis. Janye hannayen nawa ne daga kan fuska a hankali, har na kai su ƙasa sannan na buɗe idanuna da suke rufe. Ina buɗe yana ɗaura labbansa akan nawa. Na zaro idanu sosai don ba haka na zata ba. Shi ma idanun nasa da ke cikin nawa ya ɗan zaro yana ci gaba da abin da yake yi. Na san ba da ƙarfin da zan ƙwace, kuma na yi alƙawarin insha Allah ba zan taɓa zama mai bijirewa a gare sa ba akan komai da zai zo min da shi in har bai taka dokar Allah ba. Balantana yanzu da nake hango tsagwaron damuwa akan fuskarsa. Dannewa kawai yake dan kan na fahimta. Mun kwashe tsawon mintuna 5 a haka kafin ya bani. Ya rungume ni muna sauke ajiyar zuciya tare. Ya sumbaci kunci na da wuyana a can ƙasan makoshi ya ce, "Idan na ce ta daban, ina nufin ke ɗin ta daban ce har ƙasar ruhi na mima. A kwana 2 kacal da muka yi da ke, na fahimci kyawawan abubuwa masu yawa daga gare ki. Ina son mace mai juriya da biyayya akan abu ko da bai mata ba. Ina son mace mai tsafta da ƙamshi. Ina son mace mai kawaici. Kunya ki tana a farkon abin da ke ƙara miki daraja da girma. Ina son mace mai aji, mai addini, mai kamun kai. Na tsani ballagazan mace mai rawar kai. Da a ce 'yan mata da yawa za su zama irin ki, da sun zama masu darajar daraja bisa daraja a wajen maza." Ya ɗago daga ƙirjinsa, muna haɗa idanu ne azama mai da kaina ƙirjin nasa. "Ka daina hura min kai da yawa irin haka. Yanda kake lissafin nan ban kai ba. Ni mace ce mai rauni mai son kulawa. Waɗannan makaman suna saurin saka na bawa mutum yarda. A da kallon bahagon mutum ne ma nake maka, wanda bai damu da damuwa kowa ba sai abin da ya shafe sa. Amma a tsakanin jiya da yau na kula kai adali ne mai sauƙi ga iyalanka. Ka yafe mu akan gurɓataccen tunanina. Idan na ce kai na daban ne ko a cikin maza, ina nufin na daban a cikin miliyoyi. Ba dan ka fi sauran maza ba ne dan dukiya, ba dan ka fi sauran maza ba ne dan kyau, ba dan ka fi sauran maza ba ne dan darajar da Allah ya baka. Ka fi sauran mazan dan kai din mai kyakkyawar zuciya ne." Na ƙare magana da ɗora yatsa na a saitin zuciyarsa ina hawaye. "Bilkisu, ko duniya za ta ce ƙarya nake sai na faɗa. Ke ɗin ta daban ce, ko a cikin na daban ɗin kin zo da bambanci mai tazaran nisa. Kabba ka sa mata su mun bugun kayan wanki." Dago ne sake yi da murmushi. Su sun isa ko kallon banza ga matar jema. Dariya muka kilkile da ita tare saboda inda ya da fuska kicin kicin kamar mai shirin shiga filin daga. Na yankura zan sauka daga jikinsa ya sake riƙe ni. Na ɗan marerece masa ba tare na bari mun haɗa idanu ba. Yanzu ba za a kira sallar isha'i, ga abinci zai huce kuma. Siriri ya ce zuciya ya sauke yana saki na. "Idan ba kiya son na fita akwai sharaɗi." Kallonsa ne alama ina sauraron sa. Tattausan hannunsa ya ɗora akan haɓata ya matso da fuskata gab da tashi. "Idan har ba kiya son na fita sai ki ciyar da ni da hannun nan naki. In ba haka ba ba zan ci abincin nan ba kuma sai na fita. Kuma yunwa nake ji kuma na gaji, bacci nake ji." Ƙoƙarin juyar da fuskata ne don kunya da dariyar da ke taho min dan a narke maganar. Amma ya hana ni dama hakan, sai ma wani sakin take fuska da irin na aji tausayin sa ɗin nan. Da sauri na jinjina masa kai dan ya bani na tashi ni dai. Zuciyata sai wani zullu take cikin kirjina tamkar za ta buɗo. Ga kunya kamar ƙasa za ta buɗe na shige ciki. Don ku sani Allah ba ƙaramar dauriya nake yi ba yasin. Ɗauki hannunsa ya gyara zamansa, hakan ya bani damar tashi tsaye. Kujerar kusa da shi ya zaunar da ni ya juya kujerar yadda zan yi facing ɗinsa. Ya zan yi, ni na turo kaina maci ɗin nan ai. Abincin da fara basa idanuna a ƙasa ban yadda na kalle sa ba. Amma shi ina jin yadda idanunsa ke min yawo a zahiri da baɗini na. Ko dan saci kallonsa sai muka haɗa idanu, saurin mai da su ne ƙasa. Daga haka ban sake ɗaguwa ba har na tabbatar ya ƙoshi. Ina murna an gama zan tashi riƙe hannuna.
Kallonsa ne ya ɗaga min gira. Malama, saura ke, dan ba za mun dura ba ni kaɗai. Duk da gaske yunwan nake ji, sai na ɗan ɓata fuska na ce, "Ni fa na ƙoshi." Idan na yadda kenan, ya magana na ɗebo abincin ya kai baki na. Dole ni ma na haƙura na karɓa, yana bani na addaba ta da kallo. Hakan ya saka duk na ji na takura matuƙa. Sai da ya tabbatar na ƙoshi sannan ya bani. Na ɗan kalle sa ina tattare kayan, ganin bai tashi ba kuma sallah ake yi. Na ce, "Sallah fa ake yi. Kin karya min alwala ta ai." Yanda ya magana ne saka ni barin wajen da sauri na nufi kicin. Bayan na kammala ɗaure kayan na fito, ban iske sa ba ya tashi. Ɗaki na nufa nima domin gabatar da sallar isha'i. Alhamdulillah, to yan tsakar gida. A nan za mu kwana. Ina dai ƙara baku haƙuri bisa ga yadda lamari yake gudana. Ba zan gajiya da baku haƙuri ba domin ni ɗin mai laifi ne. Kuma na san yadda kuke ji akan yadda al'amura ba sa tafiya daidai. Da fatan za ku ci gaba da min afuwa har abubuwa su saisaita. Na san da dama ba ku ji daɗin yadda labari ya zo jiya a gutsara ba, sannan kuma ko sallama babu. Wanda hakan ya faru bayan latti da aka yi kuma aka samu tangarɗar na'ura. Ya saka dole na kimtse na turo muku iya abin da aka samu domin kar ya zama da cewa ranar ta zama a banza ba a yi komai ba. Da fatan za ku yi min afuwa. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo muku kashi na 57. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like, comment, ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.